Gwamnatin Tinubu ta buƙaci 'yan Najeriya su ƙara haƙuri kan tsare-tsarenta. Hukumomin albarkatun man fetur sun tsunduma yajin aiki tare da PENGASSAN a Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ayyana 1 ga watan Oktoba matsayin ranar hutu don murnar cika shekaru 65 da samun 'yanci. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. A daidai lokacin da Najeriya ke shirin gudanar da bikin cika shekaru 65 da samun 'yanci, gwamnati ta roƙi 'yan ƙasa su ƙara haƙuri kan tsare-tsaren shugaba Tinubu, tana jaddada cewa za su haifar da ɗa mai ido. Sakataren gwamnatin tarayya George Akume ne ya bayyana haka a Abuja, inda ya bayyana shugabanci a matsayin aikin da ya rataya kan kowa, tare da kira ga 'yan Najeriya su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya da kuma taimaka ma ƙoƙarin da gwamnati ke yi. Akume ya kuma ce ya san halin ƙunci da 'yan ƙasa ke ciki, amma hakan zai zama wani tsani zuwa ga nasara. Uwar gidan shugaban Najeriya, Oluremi Tinubu, ta bayyana rayuwa a cikin fadar gwamnati cewa cike take da kaɗaici. Oluremi Tinubu ta bayyana haka ne a cikin wani littafin tarihin rayuwarta mai taken The Journey of Grace, Giving Thanks in All Things, wanda ta rubuta domin murnar cikarta shekaru 65 a duniya, wanda jaridar Punch ta samu kwafi. Uwar gidan shugaban Najeriya ta ƙara da cewa hakan ne ya sa ta himmatu wajen gudanar da ayyukan taimako ga matasa mata domin rage kaɗaici a fadar ta Najeriya. Yajin aikin da ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas suka shiga a faɗin Najeriya ya gurgunta ayyuka a hukumomin albarkatun man fetur na ƙasar kamar NNPC, NUPRC da NMDPRA. Hakan ya biyo bayan umarnin da ƙungiyar PENGASSAN ta bayar a cikin ƙarshen mako, inda ta buƙaci mambobinta a faɗin ƙasar su dakatar da aiki tare da rufe manyan hukumomin albarkatun mai na ƙasar. Jaridar Punch ta ruwaito cewa shugaban PENGASSAN da ke a hukumar NMDPRA, Tony Iziogba, ya tabbatar mata da samun cikakken haɗin kan ma'aikata 100%. Sannan kuma yajin aikin ya zama wajibi sakamakon ma'aikata 800 da matatar man Dangote ta kora. Gwamnatin Najeriya ta ware kusan Naira biliyan 200 domin aikin samar da jiragen ƙasa masu zirga-zirga a cikin biranen Kano da Kaduna. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ne ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai a Abuja. A cewar ministan, gwamnatin shugaba Tinubu ta mayar da hankali wajen ganin ta samar da ayyukan ci gaba a dukkanin matakai, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Haka kuma ya ce gwamnati na ƙoƙarin ganin ba a bar kowane ɓangare a baya ba wajen samun muhimman ayyukan ci gaba. A nan kuma gwamnatin ta Najeriya ta ayyana ranar Laraba 1 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu domin bikin murnar cika shekaru 65 da samun 'yancin kai. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji-Ojo ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa a ranar Litinin ta hannun babbar sakatariyar ma'aikatar Magdalene Ajani. A cikin sanarwar, Tunji Ojo ya taya 'yan Najeriya na gida da na waje murna kuma ya yi kira gare su su kasance masu kishi, haɗin kai da juriya, wanda shine abin da ke riƙe da ƙasar tun lokacin samun 'yancin kai a 1960. A nan muka zo ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Tinubu ta buƙaci 'yan Najeriya su ƙara haƙuri kan tsare-tsarenta. Yajin aikin hukumomin albarkatun man fetur da PENGASSAN a Najeriya ya gurgunta ayyuka a hukumomin albarkatun man fetur na ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta ayyana 1 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu domin murnar cika shekaru 65 da samun 'yancin kai. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil nake ce muku mu kasance lafiya.